Kar ka yi KYC da wannan. Pi Network KYC ba da wannan ake yi ba, na takarda, slip ɗin takarda ba da shi ake yi ba. So Pi Core Team da moderators na Najeriya an ware ID card ɗin da za a yi KYC da shi. So ba da ID card plastic na ba da ID card slip na takarda ake yin KYC ba. ID card ɗin da ake yin KYC na Pi Network da shi guda uku ne. Akwai na farko, shine premium NIN slip, kamar haka kenan. Wannan shine wanda ake yi da shi, premium NIN slip kenan, wanda ake biyan Remita ake cire shi. Su wannan ba NIMC ne suke ba da shi ba, ba hukumar a yin katin ɗan ƙasa na ta ƙasa ce take ba da shi ba. Biyan kuɗi ake, a biya Remita, sai a cire shi, sai ka je a maka printing ɗin shi. Premium NIN slip kenan. To da shi ake yin KYC. Ba a yi da wannan na takarda wanda na nuna muku, wannan kenan. Ba a yi da shi na takarda, ba a yi da shi, da wannan ake yi. So idan kai da wancan ba zai yi ba. So da premium ake wannan kenan, kamar yacce na nuna, wannan da shi ake yi. So idan kuma kana da international passport, kowa dai kamar yacce kowa ya sani, international passport wanda ake yi idan za a bar ƙasa, to idan kana da shi, shi ma za ka iya zuwa ka yi da shi, international passport. Na biyu kenan. Sai kuma na uku, driving license. Idan kana da driving license, za ka iya zuwa ka yi da shi shi ma. Abu guda uku kenan. So na hudun kuma national ID card ne, amma wanda hukumar NIMC take bayarwa, wanda kuma a yanzu gaskiya ba ta ba da shi. Kuma ko da mutum yana da shi a baya an ba shi, to ya yi expire yanzu, saboda daga lokacin da suka ba da shi zuwa yanzu ba su ci gaba da bayarwa ba. So nan guda ukun dai da na lissafa, da su ake yin KYC na Pi Network. Kamar yadda wata ta mun tambaya, ga shi nan daga cikin yan uwa Faniyar Suruki Yola, ta ce ina da tambaya akan ID card, kamar wanne da wanne ya dace? To kamar yadda na faɗa, wayannan da su ne suka dace a KYC da su, su aka ba da dama a KYC da su. Idan kuna da tambaya ko neman ƙarin bayani, kai tsaye za ku iya turo mana ta comment section. Sunana Injiniya Sadiq Abdullahi daga tashar Crypto Knowledge Hausa TV.